Girma ya faɗi, Lawan Ahmad ya ɗuɗɗura wa ɗan TikTok ashar saboda Tinubu. EFCC ta tona asirin Abdulaziz Yari, ana zargin da sa hannunsa a harkan bandit. A halin yanzu fa rikici ya ɓarke bayan da Lawan Ahmad aka ji wani faifan bidiyon sa da yake waya da wani ɗan TikTok inda yake ta ɗura masa ashar. Shi dai Lawan Ahmad dai girmansa ya faɗi, komin ko yanzu baƙin jini ya kama shi. Ganin yadda ya zo shi yake tallata Tinubu, wanda hakan ne fesa ɗan TikTok ɗin ransa ya ɓaci, ya yi bidiyo a kansa shi Lawan Ahmad ɗin. Wanda hakan ne ya ɓata Lawan Ahmad ɗin rai, ya sa aka nemo masa lambar ɗan TikTok ɗin ya kira shi a waya. Wanda aka ji Lawan Ahmad ɗin yana ɗuɗɗura mai ashar, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba. Lalle wannan abu ya ba wa mutane mamaki. To daga bisani kuma EFCC ta bankaɗo wasu maƙudan gwalagwalai da suka kai darajar biliyan 4.4 wanda aka kama a jihar Kano, kuma sun ce yana da alaƙa da Abdulaziz Yari. Wanda hakan kuma su ɗan baban Gawuna da Kilishi sun yi bidiyoyi bayan bidiyoyi kan wannan abu, inda ɗan baban Gawuna yake cewa lalle akwai alaƙan wannan kuɗi da Abdulaziz Yari da kuma harkan bandit da ake yi a Najeriya. To dai ga bidiyoyin ku gane wa idonku.
A jama'a, a sanadiyan wannan bidiyo da na yau da safe, Lawan Ahmad ya kira ni a waya ya ce na zagi iyayensa. Da Allah bari ku saurari wannan recording ɗin da na yi, call recording. Da ni da shi wa ya fi zagin iyayen wani?
Ni na kira sunana ka zage ni, ba abin da ne maka. Ni na zage ka, na ce ma sai kai abin da nake so dole? Siyasa ba dole ba ra'ayi ba ne? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka? Kai ka haife ni?
Ban gane ina ruwana da kai ba.
Me na da kai?
Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu ba ne ai.
Dan uwar babanka, na ce kai ka zo ka zaɓe su dan gutsun uwarka.
Dan uwarka dai, dan uwarka dai.
Babarka.
Dan uwar babarka dai. Dan uwar babarka dai. Al'umma, dan Allah kun saurari recording din. Duk wanda ya je shiga bidiyon da na yau da safe a kansu, dan Allah dan Annabi ya saurari zagi da namar. Shi kuma ku saurari kiran da yayi zagin da mun. Dan Allah dan Annabi jama'a, ni da shi wa ya fi zagin wani?
Lawan Ahmad, wai dama kai baka shirya ba shine ka fito kake tallan Tinubu? Lawan Ahmad, dama wai kai baka shirya zagi ba ne? Kai, wallahi ka ban mamaki, maganar gaskiya. Ha'a, na ji an ce wai na ji ana magana an baku miliyan 3 3 ko miliyan 4 4 ne? Haka ake magana da ban sani ba. Amma mun ji wannan ba ɓangaren mu ba ne. Amma kai ka san abin da ka ɗauko, dole sai an zage ka. Amma irin wannan zagin da kama Yusuf Zango, gaskiya ban taɓa tsammanin a bakin ka zai fito ba.
Kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu ba ne ai.
Dan uwar babanka, na ce kai ka zo ka zaɓe su dan gutsun uwarka.
Dan uwarka dai, dan uwarka dai.
Babarka.
Dan uwar babarka dai.
Ni na kira sunana ka zage ni, ba abin da ne maka. Ni na zage ka, na ce ma sai kai abin da nake so dole? Siyasa ba dole ba ra'ayi ba ne? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka? Kai ka haife ni?
Ban gane ina ruwana da kai ba.
Me na da kai?
Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu ba ne ai.
Dan uwar babanka, na ce kai ka zo ka zaɓe su dan gutsun uwarka.
Dan uwarka dai, dan uwarka dai.
Babarka.
Dan uwar babarka dai. Dan uwar babarka dai.
Dan mai cin babarka.
Shege munafiki, dan wallahi yanzu muka fara fitowa muna tallata.
Ke yi masa na cewa wa'annan zargunan za su iya alakanta shi da wato ainihin hannu dumu-dumu cikin harkar banditry. Wa'annan zarguna ne ake masa. A hukumar EFCC ta kama jirgi sukutum da sinki-sinkin ɗanyen zinare a cikin wannan jirgin, wanda ake kyautata zargi da zaton cewa lallai wannan wato ainihin zunzurutun dukiya na Abdulaziz Yari ne. Me yasa na ce zargunan suna da yawa? Akwai zargi na biyu wanda al'umma sun jima suna jingina shi ga Abdulaziz Yari da kuma ƙalubalantar Abdulaziz Yari akan wannan zargi na biyun. An fara ƙaddamar da banditry, wato wannan harka ta ta'addanci, a ƙarƙashin jagorancin mulkin Abdulaziz Yari, wanda tun a wannan lokacin bai iya taka wata rawa ta daƙile harkar banditry ba. A ƙarƙashin jagorancin mulkinsa harkar bandit ta ƙarfi a jihar Zamfara. Wannan abin duba ne, abin kuma a tambaye shi ne mai ya jawo haka. Sannan zargi na biyu kuma harsashe ne na manya-manyan mutane masu basira na duniya, wanda suka alakanta cewa duk wannan harkar ta'addancin da kaga ana ta bandit ba wani abu ke kawo ta ba illa tonar ma'adanan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Wanda yake wayannan mutane masu Tonar ma'adanai na ƙasa ba bisa ƙa'ida ba su ne mutanen da suke funding ɗin 'yan ta'adda, domin 'yan ta'adda suna musu aiki ne wajen tsare musu dukiya ta yadda za a hana idan al'umma ya kai wannan gurin. Wannan ƙungiya ta tonar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, Abdulaziz Yari yana da hannu dumu-dumu a cikin wannan ƙungiya ta wato ainihin tonar ma'adanan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Mai ya kai Abdulaziz Yari cikin wannan ƙungiya da ake tonar ma'adanan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba? Wannan alamar tambaya ce wadda iya wannan ka iya jingina masa zargin tallafa wa 'yan ta'adda, domin membobin cikin wannan ƙungiyar da ake tonar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba sun yi daidai da waɗanda suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, domin abu ne ake yin sa illegally ake sace ma'adanan ƙasar nan. Jama'a, zargi na biyu, Abdulaziz Yari ya taɓa kai motion majalisa cewa a yi masa airport a Talatan Mafara. Shin Abdulaziz Yari ya manta cewa Talatan Mafara ba ita ce santarar a jihar Zamfara ba? Da a ce sauran masu mulki suna da iko da dama na su sa a yi musu, to da duk masu mulkin nan sun sa an musu airport a wato ainihin local government ɗinsa. Amma Abdulaziz Yari sai yake ƙoƙarin ya ce a yi masa airport a wato ainihin local government ɗinsa, wanda mutane da dama suke zargin cewa kamar Abdulaziz Yari zai dinga safarar wato ainihin sandunan zinaren da aka tona ne ba bisa ka'ida ba. Al'umma ta jima tana ɗora wannan zargi da wannan alhaki. Kwatsam sai ga hukumar EFCC ta cika hannu da wasu sandunan zinare ɗimbin guda, jirgi a cikin jirgi, wanda ake kyautata zargin wannan zinare da aka kama a filin sauka da tashi na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano, wannan sanduna suna da alaƙa da Abdulaziz Yari. Ana kyautata to ana zargin cewa kayansa ne. Saboda haka jama'a, mu ci gaba da addu'a, Allah ka ci gaba da tona asirin waɗanda suke ɗaure waɗannan 'yan bandit gindi. Dama da ganin wannan harkar bandit ɗin, biri ya yi kama da mutum. Saboda haka Abdulaziz Yari yana ɗaya daga cikin mutanen da a yau dubbunan miliyoyin 'yan Najeriya suka zuba ido tsumu-tsumu suke ɗora masa yin zargi na ta'addanci a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ci gaba tona musu asiri. Kuma muna kira ga gwamnatin Najeriya ta gaggauta gurfanar da Abdulaziz Yari, a faɗaɗa bincike na musamman a kansa, domin me ya kai shi shiga cikin ƙungiyar da take tonar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba? It means illegally suke wato ainihin mining na gwalagwalai, wanda suke wannan mining din illegally su ne mutanen da suke ɗaukan nauyin 'yan banditry domin su hana al'umma zuwa wannan gurare, su kuntata wa al'umma, su tashi garin da aka san akwai ma'adanai a tura musu bandit su kace-kace da garin, su tarwatsa mutanen garin, a zo a dinga kwakwale ma'adanan ƙasa ta wannan ɓangaren. Muna kira ga gwamnatin mai girma Ahmad Bola Tinubu ta gaggauta, ta faɗaɗa, ta zurfafa, ta jaddada.
Sai ka ga wasu wawayen sakarkarin mabiyansa waɗanda suke bin sa ido a makance, waɗanda suke bin sa da jahilci dan ba su san shi ɗin ba, da idan an ce su zo su dinga bashi kariya, wallahi al'azim ba za su bashi kariya ba. Sai kaga sun zo comment section suna maganar ai yana da kuɗi, ai duk Zamfara ba mai dukiya. Yoto dukiyarsa ta banza, dukiyarsa ta wofi. Ka gaya min ina ne shago ko kamfanin Abdulaziz Yari, ka gaya min kamfanin da yake gino kuɗi a cikinsu. Wannan dukiyar fa da ake magana yau, ina da yaƙinin cewa idan ka zaunar da Abdulaziz Yari ya accounting for every single kwabo da ya mallaka a duniya, ba fa zai iya ba. Wallahi sai dai ka ɗaura maka kan bindiga ka tarwatsa kwakwalwarsa, amma wallahi ba zai iya ba. Amma da yake mutane sakarkaru ne suna bin sa a makance, mutumin da baka san kamfaninsa ba, mutumin da baka san kasuwar da yake sana'a ba, baka san inda yake kai kaya yake siyarwa ba, baka san inda yake saro kaya ba, wai shine idan an yi magana zaka zo kana alfaharin wai wane yana da kuɗi, wane ya fi kowa kuɗi. Tsohon gwamna ne fa a jihar Zamfara, sanata ne a yanzu. Shin zamansa gwamna zai tara ma dukiyar da ake alfaharin yana da ita? Yadda yake level na spending ɗinsa, wanda ya zama gwamna ya isa ya kashe kuɗaɗen da yake kashewa? Ko a'a, wanda ya zama sanata yana da ƙwarin gwiwa da kuma zarrar da zai kashe irin kuɗin da Abdulaziz Yari yake kashewa? Da haka ina ya same su? Yau ka duba irin tuhume-tuhumen da suke kansa. An daɗe ana zarge-zarge da tuhume-tuhume akan cewa a ina Abdulaziz Yari yake samun kuɗi. Yau gashi gaskiya ta fara bayyana.
Ka duba tuhumar da hukumar EFCC take masa. An samu jirgi a Malam Aminu Kano International Airport wanda ya ɗibi gwalagwalai na kusan 4 biliyan naira, tare da wasu abubuwa wanda suke na razanarwa masu haɗari, wanda har yanzu ba a iya bayyana wa al'umma ma menene waɗannan abubuwan ba. To yanzu irin kuɗaɗen da aka samu ta wannan hanyar, har su ne wani ɗan iska zai zo yana alfaharin waiwa yana dukiya, banda jahilci. Wannan gwal ɗin da ake magana, wanda mutanen da aka kama tare da wannan gwal ɗin da ake zargin makusantansa ne, kuma suka amsa laifukansu, suna cikin wata ƙungiya wadda wannan ƙungiyar ba ta da rajista da gwamnati, ba ta da sahalewar gwamnati, tana kuma haƙar ma'adanai na ƙasa a jihohin Zamfara da Kebbi da sauran wurare da suke da ma'adanan ƙasa. Saboda haka yau za ka iya alakanta waɗannan abubuwan da matsalar tsaron da muke ciki. Because muna da zargi cewa duk waɗannan ma'adanan da jihar Zamfara take da su, su ne abin da ya zama sila da musabbabi na rashin tsaro da ake fama da shi a Zamfara. Saboda kar a bar mutane su fahimci cewa suna da ma'adanai, ko kar su je su ɗibi ma'adanan, ana so a kawar da hankalin mutane, babu tsaro, babu security, su kuma suna zuwa suna haƙar ma'adanan. Tunda me, idan da gaskiya, me yasa suke haƙar ma'adanan ba da izinin gwamnati ba? Idan da gaskiya, me yasa suke bi ta haramtacciyar hanya suna kwashe ma'adanan da suke jihar Zamfara? Kaga babu gaskiya kenan. Saboda haka irin dukiyar da aka tara da irin wannan zarge-zargen da tuhuman, irin dukiyar da ba za ka iya accounting for every single kobo da ka tara dukiyar nan da shi ba, me amfaninta? Yau kuma ka tafi jihar Zamfara ka kamun mutum 50 wanda Abdulaziz Yari ya canza rayuwarsu daga ɗan talaka zuwa mai rufin asiri.